'Yata ta gabatar min da kai a wanda take so ta aura. Don haka na ce ka zo in ganka bayan na gama dukkan bincike na. Domin hakan ina ganin shi ne fi kyau, ko?
Haka ne.
Mahmud, abin da ka gani ne kuma ka sani, Allah ya min arziki da wadata. Na so a ce duk inda 'yata za ta shiga ya kasance ta nemi duk abin da take so a rayuwa ta same shi kamar yadda take samu a wannan gida. Domin tun daga haihuwarta har zuwa yau ba ta taɓa neman wani abu ta rasa shi ba. Amma kash, a binciken da na yi mun gano cewa kai malamin makaranta ne. Haka ne? Gaskiya ne. Burina ya kasance cewa ta shiga daidai gidan da take ko kuma inda ya fi inda take. Amma sai kai ta samu. Baƙin ciki na a rayuwa kaf ya kasance ta nemi abu ta rasa, shine tashin hankali na. Amma duk da haka Allah shi ke arzuta. Ba wai ina nufin cewa zan hana ka auren wannan yarinya ba, sai dai in yi ƙoƙarin cewa mai da kai kamar yadda nake, wato mai kuɗi, in ɓullo ma da hanyoyin da za ka zama.
Na gode.
Domin rasa ka zai kasance cewa ta zama mai damuwa a rayuwarta, wanda ni kuma hakan ba zan ji daɗinsa ba. Amma roƙona da kai shine ka riƙe amana, kar ka yadda ka wulaƙanta min ita, domin hakan shi zai bani baƙin ciki a rayuwata gaba ɗaya.
Insha Allah ba zan wulaƙanta ta ba, musamman ma idan na yi duba da irin taimako da kuma gudunmawa da kai ma ka bayar a rayuwata. Ai dole in yi halacci, don in ban yi ba na zama butul.
Ya yi kyau. Don haka abin da nake so da kai shine ka turo min iyayenka da sadaki kawai. Ba na son wani abu, duk na ɗauki nauyin komai.
To, na gode Alhaji, Allah ya saka da alheri.
Sha lemon mana.
To.
Ai ka zama free, nan gidanku ne.
Ki fi sa a ranki wannan ziyarar da za mu tafi ziyarar biyan bashi ne, saboda na gaji da korafi.
Amma baki ji kunya ba? Ana zata za ki ji kunya.
Wallahi na rasa yadda zan yi Abbas ya cire ni daga cikin rayuwarsa. Abbas ne kaɗai mutumin da yau idan an ce min ya mutu, wallahi zan yi tsalle in dare.
Haba Kairat, wai me yasa kike yi wa Abbas irin wannan ne? Kamata yayi fa a ce shi kike so.
Saboda bai zan so mutum irin wannan, mutumin da ya nutse tsindin wurin munanan halaye.
Ban so kika ce haka ba. Idan kina son shi, ai ke za ki iya gyara shi daga munanan halayen da yake ya zama mutumin kirki.
Ya sha zaman sai huta, Allah ya riga ya bani ready made. Dan me zan sha wahala wurin gyara wani abu?
Amma fa shi ya kamata ki aura, saboda idan kin aure shi babu abin da zaki nema ki rasa a gidan shi.
Shi ma kuma Mahmud din babu abin da zan nema in rasa. Kika san me Allah zai mayar da shi gobe?
Wane ne Mahmud idan ba malamin makaranta ba? Babu abin da zai iya zama idan ba principal ba.
Ke kike hangen sa iya nan, amma ni na riga na san Allah ya tanadar masa fiye da nan. Kin san menene matsalata da ke? A duk lokacin da zaki ba mutum shawara baya wuce negative. Da Allah mu tafi.
Ai dama ku matsalan ku mutane ko yaushe kuna kallon gaskiya ne a matsayin negative, sai lokacin da hali yayi halinsa na gaskiya sai ku gane positive ne.
Ga kuma kifaɗi ke duk abin da kika faɗa shine daidai. Mu je dan Allah.
Tunda na gane ba kya so a gaya miki gaskiya, ai shi kenan. Yi mana.
Kullum haka kike faɗa, sai ba kya so a faɗa mutane gaskiya.
Gashi nan. Gashi nan kirikiri an gaya miki kin ƙi yadda. Shikenan, ai na ƙyale ki tunda kin ƙi yadda. Yanzu sai yaushe?
To sai an kwan biyu kuma. Sai kin ma fara zuwa tukunna ni zan zo. Tunda na rama.
Kawai saboda kin zo sau ɗaya ko?
Eh mana, ba na rama ba.
Ai ki gani. To, ki gaishe da su Umma.
To za su.
Zan zo amma ba dan ke ba, saboda ita.
To shi kenan.
Bye bye.
Wato da farko dai ni na san cewa in na tsaya na kalle ta, na kalli kaina, sai in ga shin matsayin ma ba ɗaya ba ne. Amma daga baya sai na dinga ba kaina shawara kar in zira jiki, kar in zira jiki, saboda ina ganin cewa ta fi ƙarfi na. Amma sai da abin ya kai har na gane cewa soyayya ce tsakani da Allah. Amma in ba haka ba, ai ban da komai da zai sa in yi kafaɗa kafaɗa da Kairat.
Ai haka dama Allah yake ikonsa. Mafiya lokuta abinda ɗan adam ya riƙa a matsayin yana ganin mai wahala ne a gare shi, idan ya riƙe Allah sai ka ga Allah ya maida masa shi mai sauƙi. Wannan ba komai ba ne a gurin Ubangiji.
To kaji dai da soyayyar mu ta kasance kenan ni da Kairat. Har sai da ya kai na fahimci cewa ba na jin tsoron ma wani zai ƙwace min ita saboda yadda Kairat take so na.
Ai yarinyar nan na lura 'yar halaka ce. Addu'ar mu Ubangiji Allah ya nuna mana auren ku. Ko babu komai mutum zai rubuta tarihi ya shaida an yi aure na masoya wanda ba taɓa samun gargada ba.
Haka ne kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda Allah yara kun shigo min gida ba ku yi sallama ba. Kawai sai na gan ku kun faɗo. Lafiya an ce ko?
Durowar mu gidanka ta yi maka kama da akwai lafiya a ciki?
To yaro, me yake faruwa?
Me zai faru zaka tambaye ni? Dan shi ne ya fi zama alheri a gare ka.
To me aka yi?
Zan kashe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Sannan zan sa ya wannan tsohuwar ƙazamar matar ta
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim.
Na gode. A magana kawai da na faɗa kun razana, ina ga na sa hannu. Za ku iya kaucewa wannan bala'in da na shigo muku da shi ta hanya ɗaya. Kuna da dama akan ɗanku, ku yi masa magana ya fita daga cikin gonata.
Me Muhammadu ya maka?
To,
Ya shiga rayuwata. Yana son Kairat farin ciki na. Ya yi mata asiri. Ba ta jin kugin kowa, ba ta sauraron kowa sai shi. Ba ta ganin kowa da gashi idan ba shi.
Rana aka sa musu fa aure za su yi fa. Don haka bai mata asiri ba, don Allah ku yi haƙuri.
Wannan ɗan iskan ɗan naki zaki ce ya yi haƙuri ba mu ba. Ki ja masa kunne Kuma ki masa kashedi. Kin gane?
Yanzu saboda mace ne ake wannan abun? Yaro, saboda Allah. Hmm? Me aka yi mace da za a yi wannan abun saboda ita? Da girma na da komai yanzu kamar dai na ga kawai da Allah da annabi yanzu ina.
Wannan kashedi ne. Ka gargaɗi ɗanka, tsoho.
To.
Kai wa ɗanka kashedi, tsoho.
To.
Ka ja kunnen ɗanka, tsoho.
To. Wata ai ba sai ka faɗa ba ma, tun da dai akan wannan ne. To zan gaya masa fita daga hanyar ta kawai.
Good man. Wise man. Ashe kana son rayuwarka, kana son kuma rayuwar ɗanka. Ka yi ƙoƙari. Good man. Guys.
Ga yaro da kuma gaira ba dalili ya ja mana bala'i.
Ya na ga fuskokinku haka, lafiya kuwa?
Ta dalilin ka aka shigo cikin gidan nan aka gama ci mana mutunci, kuma saboda kai ba irin wulakancin da ba a yi mana ba.
To, abin da muka fahimta dai, yarinyar da kake nema Khairat ɗin nan, shi ma yana neman ta. Domin abin da ya yi mana a nan da irin cin zarafin da ya yi mana yana da nasaba da wannan abin. Kuma saƙon da ya ce mu gaya maka bayan mu mun karɓi saƙon shine ka fita daga hanyarta, ko abin da zai biyo baya ya fi wanda aka yi mana a baya. Ko ba haka aka yi ba?
Kawai abin da ya kamata kawai, tunda abin ya zo da haka da cin mutunci, ya kamata ka janye kawai.
To wannan waye haka, ko dai Abbas ne?
Ƙwarai da gaske. Bayan cin mutuncin da ya mana ɗin, to saƙon da ya ce mu gaya maka shine ka fita daga harkar ita wannan yarinya. Idan ko baka fita daga harkar ta ba, to abin da zai biyo baya ya fi wanda aka yi. Don haka ni ma nawa saƙon yanzu ina gaya maka fita daga harkar wannan yarinyar idan har kana son ragowar mutuncinmu na gaba ya ɗore, domin yanzu wanda aka yi mana cin mutuncin ya riga ya wuce. Kaga me ka gani yanzu a fuskata?
Inna lillahi. Marin ka yi?
Yatsunsa guda biyar sai da ya ɗora su so biyar a fuskata. An zuba mana da mutunci da kima.
Yaro da ya zo ya abin da ya ga dama sanadiyar Khairat, saboda ya nemi soyayyar ta taƙi ta bashi soyayyar. Abin da kuma bai sani ba shine ko da a ce na rabu da ita, wallahi ba za ta so shi ba. Na san ya zo ya haka ne saboda ya tsorata ku ku hana ni aurenta. Khairat nan kuma an riga an sa ranar mu da ita. Abin da nake so da ku baba, da Allah ku yi haƙuri. Ni wallahi neman aurenta nake, ba na yi niyyar in ja muku wani abu na cin mutunci ba ne. Kuma insha Allah zan san yadda zan yi.
A'a, in dai magana ce ta zaka ɗau doka a hannu, to bana buƙatar wannan. Ka je ka gaya wa hukuma, in ya so ta shiga tsakani, ita ce za ta yi abin da ya kamata a kai, amma bana so ka ɗau doka a hannunka ka aikata wani abu irin wanda suka aikata.
Ka gani, tunda cin mutunci ya shigo, dole ne fa mu kauce ma wannan abu. Gaskiya.
Kuma duk wannan ma shirman banza kuke. Duk wani ina son ta kana wani waye ba za ta so shi ba. Duk soyayya ta kuma ba ƙarya ba ce? Wallahi ƙarya ce. Kawai balaga ce take damun ku, ba wai wani soyayya ba. Ku kun san ma wani ya ake ana soyayya?
Daga ina kake, Abbas?
Da gidansu Mahmud nake.
Gidansu Mahmud? Me ya kai ka? Kan dai ka je ka aikata abin da kake maganar za ka aikata.
Anas, a kufule nake, ba na ji ba na gani. In dai akan soyayya Khairat ne, da ni da makaho ko kurma duk ɗaya muke.
Kaga, abin da nake so ka fahimta, ka daina, ka rabu da wa'annan 'yan matan da Allah. Kaga, yanzu fa
Mata kamar ƙasa suke, ka tsinci waɗanda za ka tsinta, ka take na takewa. Akan me za ka bari mace na wahalar da kai haka? Ka rabu da su da Allah.
Kai ka san wannan. Kairat mace ce wadda nake so na mallaka, mallakar soyayya, wadda za mu zauna zaman aure da ita. Babu wata mace a gabana, duk tarkace nake ganin su. Kairat ita ce kaɗai ta mamaye cikin raina.
Ni dai ga abin da nake gaya maka, ka rabu da su. Bari zan kai ka gurin yarinya ta. Tana da 'yan mata birjik, ta fito maka da su gaba ɗaya, ka zaɓi na zaɓa ka ci gaba, amma ka manta da wannan Kairat ɗin.
Sanin kanka ne Anas, ina da 'yan mata birjik. Na ɗauke su tamkar takalman da zan saka in take. Duk ba sa gabana. Kairat ita ce kaɗai mace da nake gani kuma nake so na mallaka.
Ka bari za mu je za ka gan su.
Zan bi ka don dalili ɗaya kawai, yawan labarinta da kake bani. Amma ba don yawan matanta ba, ba abin da za ta yi ba.
Ka daina yadda kana sa kanka a irin wannan yanayi ta dalilin mace. Musamman kuma cewar akwai damammaki da waɗanda za ka iya kai hannunka kansu. A kan me? Kairat ɗin me? Mu je ga 'yan mata nan kala-kala, sahu-sahu, ko ba haka ba, wanda suke siffa-siffa. Har da kalolinka fa, wallahi akwai kalarka. Kuma kana gani za ka yi ram da ita. Haba, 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 haba. You don't fit that.
Waye? Bismillah.
Wallahi ba ni kaɗai ba ne. Gashi nan, ɗan uwana ne, abokina ne, kuma abokin rigimata ne. Abbas kenan.
Ok, wannan shine Abbas ɗin da kake faɗa min?
Ƙwarai da gaske.
Abbas, sunanka ya daɗe yana yawo a kunnuwana. Sai dai ban ga fuskar tantiri ba a fuskar kamar da labari yake bayyana mu.
Sharri dai za ka yi min. Amma yadda kika ga yanayi na, haka nake kullum.
Kana nufin zai zana mummunan hotonka ne a idona alhalin kana ɗan uwansa?
Ke ma dai kya faɗa. Ba ni shishan nan.
Akwai alamun ranka a ɓace yake, kuma bai dace ka zo baƙunta gidan Fara'a ba kana ƙunci.
Cikin damuwa yake sosai fal. Ya yi nutso ma gaba ɗaya a ciki. Ya miƙa hannunsa amma ba wanda ya gan shi. Wata yarinya ce nan yana ta faman ƙwala mata kira amma ba ta jin murya kowa sai To.
Oh my God! Kana da problem. Abin bai kai yadda ka faɗa ba.
To ya abin yake?
Wato kina ji, tana tare da wani wanda ya riga ni zuwa ya kuma dasa kan shi a gurinta. To yadda zan karɓe ta daga gare shi, kin san ba abu ne mai sauƙi ba. Dole sai an ɗan ɗauki lokaci da wasu kuma dabaru na yaƙi. Kin gane yayi?
To Abbas, in banda abinka, me za ka ƙwace soyayya wani? Ga 'yan matan nan kamar jamfa a Jos, wacce kake so za ka zaɓa?
To, abin da na gaya masa kenan. Kin san lamarin ɗan uwa na ɗan uwa ne. Shi ya sa na ce in taso na kawo shi wajenki. Ki samu ki zaɓa masa dan kwaleliya a cikin matan nan na wurinki. Ci gaba da murza rayuwarsa da ita, duk ya manta da raguwar.
In dai mata ne, gidan ka zo, sai wacce kake so.
Na je na samu abokina Umar a can gida.
To,
An zauna a rubuta reports. Saboda haka yanzu ko tuntuɓe muka ji ko ƙwara ɗaya da kowane daga cikin mai ji, to ina tabbatar muku da cewa Abbas za a kama.
Mahmud, ni dai daga ganin yaron nan na ga ɗan masu kuɗi ne fa. Ka san kuma ƙasar nan halin da ake ciki irin wannan kuma da kyar ba wani abin da zai yi tasiri a kansa fa. Mai gaskiya yanzu shine wanda ba shi da gaskiya.
Ai umma, ina tabbatar muku da cewa hukuma da kuke gani ta kowa da kowa ce, sai dai mutumin da ya ji tsoron ya ɗauki ƙara ya je ya kai. Amma idan mutum ya je kai ƙara, za a biye mai kadin hakkinsa, musamman ma yanzu aka shigo wani zamani wadda ana yayata abu, hukumar kanta za ta ɗau mataki. Kuma ai ba kowa ba ne lalatacce a cikin hukuma.
To, ni fatan dai da nake kawai Allah ya sa matakin ya haifar da ɗa mai ido. Domin da yawa za ka ga ka ji magana a baki an faɗe ta ko kuma a kan takarda an rubuta, amma ba a aiwatar da ita yadda za ta amfani jama'a. Sai dai kawai mu yi addu'a kurum Allah ya rufe asiri.
Insha Allah ba za a yi.
Allah ya sa.
Na ji mu bar wannan magana saboda na lura kana so ka waske daga maganar da nake so mu yi. Yanzu idan mun yi aure zaka bani na ci gaba da karatu ko kuwa?
Irin wannan ilimin da kike da shi, idan har na ƙin baki ki karatu, ai sai a cutar da al'umma. Kin ga, ki zauna ki karatun ki, in ya so ke ma ki koyi da wasu.
Allah?
Warai kuwa. To idan na ce kuma na janye fa, na fasa.
Da sai in ce ba zan aure ka ba, ka je ka nemi wata ka aura, ba ni ba.
To idan na ce kuma na janye fa, na fasa.
Ai aikin gama ya riga ya gama, saboda magana farko sarki yake kamawa.
Ya barka ne, na gajiya. Lafiya lau?
Da Allah ina son a bani aron minti 10, ina son zanga baby in nan za mu yi magana da ita.
Wa ni? Allah ya kiyaye, ni mata aure ce.
Na san da haka, shi yasa nake so ki ara min mintuna 10 kaɗai, domin ni ma mijin aure ne, nake so in bayyana miki sirrin da ke cikin raina.
Ko baka ji abin da ta ce ne? Akwai aure a kanta, abin da take nufi kenan.
Malam, na fi ka sanin wace ce Kairat, ko na san ta ciki da bai, kuma na san ba ta da aure.
Ya aka yi ka san sunana?
Saboda ina ta bibiye ki.
Kana bibiyata akan wani dalili kake bibiyata?
Shi yasa na so ki dan bani minti 10 a cikin lokacin ki in bayyana miki menene dalilai.
Bana buƙatar haka, saboda na riga na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Saboda haka nan babu wuri, da Allah ka tafi.
Amma da kin tsaya kin saurare ni, kin ji me ke tafe da ni. Ko da yake ni gaskiya ban ga wanda yake guri ko kuma a gurin da ba zan iya miki magana abin da ke cikin raina ba. Kairat, wallahi duk duniya ba namijin da ke son ki kamar ni. Ba wanda zaki amincewa da soyayyaki ki ji daɗi kamar ni. Na yi miki alƙawarin heaven and earth.
Allah ya baka wacce take son ka. Ni dai ga mijina. Mahmud, da Allah mu tafi.
Kai kake nema na?
Oh yeah. Da fatan ka gane fuskar nan.
Na gane ka. Ko lafiya?
To ka san menene? Dama ina son in baka shawara ne saboda na ga kana da hankali kuma kai ba mace ba ne.
Idan dai ka san na da hankali, ai bai kamata ka bani shawara ba. Na san abin da nake kenan ko?
Ito amma yana da kyau ka ba wa mutum shawara. Ko da yake tunda baka so zan iya mai da shi gargaɗi. Ina son ka fita daga hanyar Kairat.
Ko me yasa?
Saboda na faɗa a gabanka a gabanta, zan kuma ƙara maimaitawa. Na faɗa a gabanka cewar ina son Kairat kuma ba na haɗa tarayya ta da wani. Da haka ka fita daga hanyarta.
Ka san me yasa na zo gurinka? Na zo na saurare ka ne saboda ina tunanin cewa zaka zo ka bani haƙuri akan rashin hankalin da kai mun a baya. Ban san cewa sabuwar hauka ka sake zuwa da ita ba.
Ah, za ka mutu. Za ka mutu.
Hankalin mutumin nan ya kai ga haka? Yana tsammanin ta haka zai iya samu na?
Haka yake tsammani.
Gaskiya Abbas gagarumin jahili ne, amma ka yi haƙuri ka rabu da shi. Na maka alƙawari zan ɗaukar maka fansa.
Ai babu wata fansa da ta kai ga an ɗaura auren ni da ke. Ki bar shi kawai tunda mun riga mun kai reports.
Mutumin da ya je har gida ya mari babanka, kana so ka cin ƙyale shi ya ci bilis kenan?
A wannan karan ni da iyayena mun yi hawaye. Shi kuma a gaba shi zai yi hawaye ranar da za a ɗaura auren mu.
To shikenan, tunda da auren mu kake so ka hora shi, ni kuma na maka alƙawari yau zan yi wa babana magana. Za a yi auren mu nan ba da daɗewa ba.
Allah ya tabbatar mana.
Amin.
Duba ki gani, saboda Allah da Annabi. Ɗinkin yara shi zai min saka? Yanzu ki tattara ki kai masa. Ki ce ni wacce za ta siya ta siya, ya aiko min da kuɗi na, ba na so.
Ha ba Hajiya, ki yi haƙuri kawai. Wannan kuma me laifinsa Hajiya? Haba gaskiya ki yi haƙuri. Ai ya kamata ki dinga sa kaya da zaki ba ya ki dinga watayawa Hajiya. Ya kamata ki duba ki gani.
To ya zan yi sa kayan yara? Ni ku ne? Ki kiyaye ni, ki tattara ki mayar masa. Yarinya ce ni da zai mun wannan ɗinkin? Irin ɗinkin da za ku sa shi zan saka? Tattara ki mayar masa kawai, ya siyar ya aiko min da kuɗi na.
Hajiya, dan iskar nan da ake sha Hajiya ki dan yi kyau.
Zan ci miki mutunci, Maryam. Yawwa, ki tattara gaba ɗaya ga su nan ki mayar masa.
Salamu alaikum.
Ba na so. Wa alaikum salam. Sannu.
Ina yini?
Lafiya lau.
Sannu. Ina wuni? Sannu. Yawwa. Na zo ne a dalilin Abbas.
Maryam, kin ji dan uwanki kuma ko?
Na shiga uku. Hajiya, ya me kuma yayi Abbas din ya ƙara yi?
Yanzu nan wata ta fita daga nan wurin. Ta ce ya je ya sa an yi wa mahaifinta dukan tsiya saboda ta yi wa abokin shi rashin kunya. Kuma yanzu to ke kuma da wace kika zo?
Ni? Wataƙila ni ce zan sa wa baban Abbas duka ko kuma maman shi. Ai ke ce maman shi ko?
Ke wace ce ke zaki zo har gidanmu kina so ki ci wa babata mutunci? To baki isa ba.
Kashedi ne ya kawo ni gidanku, sai dai ba wurinki na zo ba. Idan kuma maman ku ɗaya da Abbas sai ki faɗa. Abbas ya gani ya ce duk duniya ni yake so, kuma ni yake so ya aura. Sai dai kuma ni ba zan iya soyayya ɗan iska shashashan yaro sangartacce irinsa ba. Na faɗa masa ba na yi, amma ya ƙi ya rabu da ni. Ya dage, na faɗa masa cewa akwai wanda nake so, amma duk da haka ya ƙi ya rabu da ni. Na masa kowane irin rashin mutunci, amma da yake bashi da zuciya, ko da yake ban san waye biyo ba, baban nashi ko ke. Duk dai wannan ba shine dalilin zuwa na gidan nan ba. Abbas ya je ya yi shaye-shayensa, ya kwashi abokansa 'yan iska irinsa, suka kwashi makamai, suka je gidansu wanda nake so na aura. Ya yi rashin mutunci ya san ransa. Sannan ya mari sirkina, ya yi alkawarin cewa zai wa sirkata fyaɗe idan har masoyin na bai rabu da ni ba. To, kamar yadda dai shi Abbas ya je gidan surukaina ya kai saƙo, to ni ma na zo nan domin in baki saƙo. Ina so ki gaya wa ɗanki cewa ya rabu da ni. Ba na son shi kuma ba zan taɓa son shi ba. Ba a aure dole. Ko ana yi? Baban Abbas dole ya miki kika aure shi? Ko da yake ba na tsammanin ɗanki zai ji maganarki saboda tantiri ne. Amma fa ki sani, ko in ce ku sani, ni ma tantiriya ce. Ai ni na san inda mahaifina yake ajiye bindigarsa.
Ya na ga duk kun tsorata. Duk da ma ba ku aka harba ba kenan. To, ina son Abbas ya sani daga gare ki kuma ya ji daga bakinki. Wallahi zan harbe shi. Kin ga wannan bindigar da ke gani? Tana da permit. Sannan za ka iya harbin duk mutumin da ya kama ka hari. Ba na son ɗanki mara tarbiyya, kuma ba zan taɓa son shi ba. Ina so ya ji daga bakinki. Saboda haka ki kiyaye.
Ke mara kunya. Ke mara kunya. Kin gama fitsarar taki da barazanar ki zaki tafi? Eh?
Ba barazana nake ba, amma idan har ɗanki bai ji magana ba, za ki samu mummunan labari ya faru da shi.
Ƙarya kike yi, babu abin da zai same shi sai alƙairi. Ƙarya kike yi, dan kin ji na ce wata ta zo na bata haƙuri, na bata kuɗaɗe. To ke ba zan hana shi ya ci mutuncin ki ba, ni zan sa shi ya je ya ci mutuncin ki. Ka ji wannan mara kunyar, wai ta zo har gidana ta ci min mutunci? Yar waye ita a garin nan?
Salin alin zan lallaba karatun yankan jaki in katse masa rayuwa. Duk tsiyarta ba ta isa ta auri gawa ba ai.
Zan iya yin komai akan Kairat, amma ina ƙara shaida maka ni ba zan iya yin kisa ba.
To ai babu hanya mafi sauƙi kuma ingantacciya wadda mutum zai gamsu yarda da ita ta kawar da matsala face wannan. Sai dai kawai a neme shi a rasa. Ya tafi, ya tafi da matsalarka.
Ni kuma matsalata da kai kenan, ba ka ɗaukar abu mataki-mataki, kawai sai ka tafi matakin ƙarshe.
To ka fidda ran rabo da ita kuwa, dan ba za ka same ta ba, za ka aure ta ba. Matsawar wannan mutumin yana nan, to wallahi ba ka taɓa samun ta.
Anas kenan, ba na jin hakan zai iya yiwuwa.
Au haka ka ce? To magani.
Na gaya maka, ni ba zan ɗauki wannan matakin ba.
Me yasa?
Anas, ka saka a ranka yau, wallahi sai na samu kan Kairat, ko yaya zan yi.
Ta yi wa banza? To in dai kai ka haifa a cikina, ina so ka ɗaukan mun fansar abin da ta mini.
Kai kaka yadda ka ɗau wannan huɗu ba.
Ni dai mami zan same ta zan mata magana, amma ba yadda kike tsammani ba gaskiya.
Kar ka kuskura ka dawo nan gidan ba ka yi abin da na gaya maka ba. In dai kai ɗan halaks ne, na gaya maka.
Mami ki haƙuri mana, ki haƙuri kawai.
Haba Alhaji, ta zo har cikin gidana ta ci min mutunci? Yar waye ita a garin nan? Har da za ta zo har gidana ta ci mutunci na kuma ta firi, ai bata isa ba.
Hajiya, maganin kada a ji kada a yi. Yaran nan suka rikice suna son yin aure, bai sa hankali wani shaidani da yake hawa kwakwalwarsu inda kika san na kada.
In dai ka haifu, in tabbatar da haka a yau.
Shikenan, wanda bai ji bari ba zai ji woho.
Mata a dangare. Waya da safe ƙarfe nawa kika dawo? To, ban ku ji shigowar ki ba. Amin wa alaika salam. Sanda zuwa.
Yau sannan ki.
Na ɗauka a yi ka fajire matayina ne.
Ba don tayinki na zo ba. Akwai abin da ya kawo ni. Ina son mu yi magana.
Ta, kafin nan bari na gabatar maka da ƙawayena.
Okay.
Wannan sunanta Karima. Tana da karamci kamar yadda sunanta ya nuna. Wannan kuma sunanta Sadiya. Gwana ce wajen iya tarairayar ɗa namiji inda har tana son shi. Waccan kuma Bilkisu ake gaya maka, mai gadon zinare. Adanta na ɗaukar hankalin ɗa namiji.
To sannan ku.
'Yan mata, Wannan shine Abbas. Babban yaro ne. A cikin ruwa yake. Duk wacce Allah ya bata sa'a ta janyo shi, to ta yi babban kamu.
Oh my God. My guy, ya aka ka bari ka shiga ruwa haka?
Da wasa take muku. Ni ban shiga ruwa ba.
Come on guy, ka kwantar da hankalinka, we are problem solvers.
Oh my guy, ya za ka bijire mata yin?
You guys, don't worry. We'll talk later. Hmm? Ina son mu yi magana ne.
Okay.
Good.
Waɗannan 'yan matan dukkansu ba wacce ta yi maka.
Ki yi haƙuri Jamila. Idona sun makance gaba ɗaya, ba sa ganin komai sai Kairat.
Kada ka rufe idanunka da kanka. Akwai waɗanda suka fi waɗannan. Ka ɗauki ɗaya daga ciki. Ya fi ka je kana bin wacce take bin wani.
Ko da za ki tara min matan duniyan nan gaba ɗayansu, ba na jin akwai wadda zan gani raina da zuciyata su darsu cewar mace na gani, in dai ba Kairat ba.
Ina jin ka.
Ina son ki taimake ni. Na lura da irin ƙwarewarki na sanin sirrin mata. Shi ne nake so ki amfani da wannan basirar da Allah ya baki. Ki ɗora ni akan hanya ko kuma ki bani shawarwari. Ta yaya za a yi in iya mallakar zuciyar Kairat? Ya zamo cewar ba abin da take gani, tunawa ko hange sai ni. Idan kika yi haka, kin gama min komai.
Inda a ce free take. To amma kaga yanzu tana tare da wani ne. Sai an kawar da shi sannan za ka samu gurbi a zuciyarta.
Ya zan ya kice shi?
Sai ka mararrace mata har ta fara jin tausayinka. Daga nan har ta fara tunanin idan ta rasa ka akwai matsala. Sannan ka haɗa da yi mata hidima. Ina ganin waɗannan abubuwan su za su canza komai tunda ka dage ka ce sai ita.
Thank you.
You're welcome.
Me aka samu ne haka har da shigowa cikin ƙwaryar ɗaki? Eh?
Magana ne tsakanina da ita, babu kai a ciki. Jamila, da fatan kin san muhimmancin sirri.
Na fahimce ka. Kar ka samu damuwa, daga ni sai kai.
Ki kiyaye. Sai ka fito.
Ki faɗa min wai me yake faruwa ne? Eh?
Ina fatan ka ji abin da na faɗa maka a baya.
Me ce?
Ce maka na yi sirri ne tsakanina da shi.
Da alama yau kina cikin annashuwa da farin ciki. Wataƙila adashin da na daɗe ina zubawa yau zan ɗauka kenan.
Tabbas yau ce ranar ɗaukar adashin da kai ta zubi. Da a ci alkhairi ka zuba matsayin adashin naka, don haka abin da ka zuba shi zaka ɗiba.
Bai kamata a ce kina yi wa soyayya ta mummunar fassara a gurinki ba. Wai me yasa ya zamo cewar duk abin da na zo da shi an fari ne sai ya koma baki a cikin zuciyarki?
Ban yi niyyar tsayawa in saurare ka ba, amma maganganun da suke bakina da ya kamata ka ji su suka tarsasa min tsayawa.
Na ji daɗi da kika gane azabar tursasawa. Wataƙila za ki iya ganewa kuma ki fassara wa kanki, ki fahimtar da kanki me yasa nake kasa bijirewa dukkan Dukkanin abubuwan da ka saso a gare ki.
Kada ka bijire musu, kamar yadda ni ma ba zan bijire wa dalilin da suke kimtsa min in ci mutuncinka ba. Wallahi kai ba gidaje ne kuma baka san abin da kake yi ba.
Ya kamata ki fahimci cewar ban cancanci ki kira ni da wannan sunan ba. Ki sani duk abin da kika ga na yi, soyayya ki ce ta jawo min.
Har da zuwa gidansu saurayi na ka ci mutuncin iyayensa, ƙarya kake. So baya sa aikata mummunan abu sai dai shedan. Wallahi kai shedan ne a kanka, kuma a koda yaushe kana tare da shedan.
Kairat, ki sani kunnuwana za su iya sauraron dukkan munanan kalmominki, haka zalika zuciyata za ta iya jurewa. Munanan kalmominki su suka fi komai daɗin ji a zuciyata.
Wannan kuma kai ka sani. Ni dai ina so in baka last warning. Ba zan taɓa auren ka ba, ko da kuwa Mahmud ya mutu. Wallahi ba zan taɓa son ka ba.
Haka dai kika ce, domin baki san me Allah ya kaddara a tsakaninmu ba.
Adalci Allah ya kaddara a tsakaninmu. Ni ba fasika ba ce irin ka, sha sha sha. Saboda haka Allah ba zai taɓa haɗa aurenmu ba.
Kairat, na yi da na sanin zuwa gidan su Mahmud, amma ki sani soyayyaki da begenki su suka tirsasa na har na je gidan na aiwatar da abin da bai dace ba. Amma na miki alkawari, wallahi tallahi Kairat, na janye duk ikirari na da lafazzukan da na yi da abin da na kudura a zuciyata akan Mahmud da kuma iyayensa. Ke ma ina roƙe ki don Allah, don Annabi, don ya Rasulullahi, ki janye dukkan munanan manufofin da kika ɗauka a tare da ni. Kairat, ga ɗan abu babu yawa na ɗan kawo miki kyauta ce, da fatan zuciyarki za ta yi amanna ta kuma yi appreciating.
Abbas kake ko? Da Allah ka kalli gidanmu. Ka san kuwa na fi ƙarfin ka tunkaro da waɗannan ledojin, ko da diamond ka cika da su, ka sani cewa ba a siyan su, da kuwa ana siya da na sai soyayyar da kake min na baka raw cash saboda ka daina bina na huta.
Oh, Kairat, ba a mai da hannun kyauta baya fa.
Wannan ai ba kyauta bane ba. Sana'ar me kake da za ka min wannan kyautan? Na sani ko kuɗin baban ka sato ko kuma kuɗin wani?
Kairat, Kairat.
Yawa, tsaya. Dama ina son sanar da kai cewa ba karɓar soyayya da barazana. Ka ji ko? Saboda barazana rago ake yi wa, ba jarumi ba. Idan kuma ka karɓa a wajen rago, ya kamata ka san cewa abin nan ba shi da daraja. Nan gaba in kana so karɓi soyayya, kai amfani da ƙarfin kalamanka sai karɓi soyayya. Ka ji ko?
Kada kai la'akari da zuwa da kai report a police station ba zai tasiri ko ɗaya a kaina ba. Akwai illoli da dama da zan iya maka da ka yi nesanta kanka da ni, don zan iya huce haushina a kanka.
Haka ne ba, da kai zancen hucewa sai na gane cewa an haɗa ma zafi a ciki ko? To ya kamata ka san cewa wannan zafin ne zai sa ka kai zuciya ka daina zuwa gurinta. Amma fa ka yi tunani.
Ka ba hankali, akwai illoli da na gaya maka zan iya maka da yawa. Daga nan ne wannan report da ka je kai a police station zai iya tasiri a kaina. Sai an jima.
Gani nan na zo. Yawa.
Tare da jama'ar sa ya zo ya nishadantar da dukkan wanda suka halarci gurin nan, ya nishadantar da amarya da ango. To za mu je abu na gaba. Abubuwan da muka shirya suna da yawa domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Za mu yi su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka yi addu'a, muka yi biography na amarya da ango, muka zo muka shahararren mawaƙin nan ya zo nishaɗantar da dukkan jama'a da suka halarci wannan gurin. Muna godiya da dukkan wanda ya halarci wannan gurin. Za mu je abu na gaba inda zan kira amarya da ango domin su yi cutting ɗin cake ɗin da Allah ku tafa musu.
Me ya kawo basan gurin kuma waye gaito shi?
Ka yi haƙuri, ni na gayyace shi saboda in rama maka abin da ya maka a baya.
Lokaci ya yi da kowa zai san abin da ya faru. Jama'a da ke nan gurin, wannan angon da kuke gani, na yi mamakin ganin shi a yau a matsayin angon Kairat. Da yawa kun sani, wasu kuma ba su sani ba. Ina so in gaya muku cewa wannan angon da kuke gani ƙasar gurmin ɗan fashi ne. Ɗan fashi da makami.
Ni zai ce ɗan fashi?
Wanda ya wa gidanmu fashi, sannan ya wa ƙanwata fyaɗe. To ku sani, hotonsa ba zai taɓa goguwa daga fuskata ba.
Wataƙila za ka dawo hayyacinka.
Saboda wannan gasun gurmin ɗan fashin kika mare ni? Kin mare ni. Amma ba za ki goge hoton da nake gani na fyaɗen da yawa ƙanwata ba. Ka sani yau taka ta ƙare, sai na kashe ka. Idan ka ban kashe ka ba, to na faɗi na mutu. La ilaha illallah.
Yabo.
Mahmud? Na Mahmud yake?
Ke ce abin nema yanzu, ba Mahmud ba. Ki nutsi ki dawo hayyacinki, Kairat.
Ba a samu Mahmud ba fa.
Me nake yi a nan? Ni zan tafi neman shi.
Biki ji me na gaya miki ba? Ki fara nemo kanki tukunna. Ba za ki samu Mahmudu ba sai kin samu kanki da farko.
Ba ta kaina nake ba. Ta Mahmud nake. Domin wallahi sharri aka yi masa. Na tabbata Mahmud ba zai iya aikata kisan kai ba.
Mahmud ya gudu, an neme shi an rasa, kuma wanda ya laifi shi ne kaɗai yake gudu.
Wallahi ku yarda da ni, Mahmud ba zai iya aikata kisan kai ba. Kuma ko da yayi, a kaina yayi. Dan Allah ku gaya musu su sallame mu.
Wai kin san ƙarfe nawa kuwa yanzu?
Ko ma ƙarfe nawa ne?
Ki shiga hankalinki Kairat, zan ci mutuncinki wallahi.
Wallahi Allah bai. Wallahi tallahi Mahmudu, ni na tabbata Mahmudu wallahi tallahi ba zai kashe mutum ba. Kuma yadda na san nan, wallahi yadda na san shi, wallahi ko bera ba zai iya kashe ba wallahi, balle tana a ce ya kashe mutum. A duba lamarin nan.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ai haƙuri. Ai haƙuri Allah, dan kai da ai haƙuri dan Allah, dan Annabi.
Wannan ba hurma ba ne Alhaji. Yanzu dai neman sa muke yi akan zargin yayi kisan kai. Wanda idan Allah ya sa mun kamo shi, to za mu tura wa kotu. In ya so a can kake da hurumin yin wannan magana.
Dan Allah, dan Annabi, ai haƙuri. Ai haƙuri.
To a'a, maganar ma a yi haƙuri ba ta taso ba. Ɗan adam ba kiyashi ba ne, kuma kiyashi ma ka kashe shi ba da hakkinsa ba, Allah ba zai bari ba. A nemo yaro ya girbi abin da ya shuka, shine gaskiyar magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayya mamur, ka shiga ibtila'in rayuwa. Dan Allah, dan Annabi, ka duba ranka ya daɗe, wallahi bikinsa za a yi ba. Bikinsa za a yi.
Bikinsa, Hajiya, Akan kishi rabu ya je ya raba dan uwanmu da duniya, sannan kina zuwa kina magana wai a sulhunta?
Ɗan rage murya.
Ina zuwa, ina zuwa ranka daɗe, ta ina za a yi sulhu da shi? Ai da bai faɗa ba. Yana cikin mu da ƴan uwansa da komai ya ɗauka shi saboda bai iya tankwara zuciyarsa kan abin da ta ayyana masa ba. Ana magana wallahi tallahi ba wanda ya isa. A kashe masa ɗa hakurin ku kuma ai ɗa bai faɗa ba. Ɗa bai faɗa ba ai A?
To wai ma?
Ya haƙuri daji. Daji kin ranka daɗe.
To, ai ba ni magana ne ai.
Yanzu menene dalilin da zai sa yaron nan Muhammad ya aikata wannan ɗanyen aiki na kisan kai, kuma a daidai lokacin da ana cikin tsakiyar bikinsa, in ba hau ba?
Haba malam, ni fa bana jin fa Mamur fa zai aikata wannan. Mamur fa ba zai kashe musu ɗansu ba fa.
To ba shi ba ne, me yasa aka neme shi aka rasa ya gudu?
Ha, malam ka san baka jin cewa ko saboda ya tsorita?
To shi kadai ne, me yasa sauran duk ba su razana sun gudun din ba? Kin ga ko ba shi ba ne, to wallahi yanzu shi ne. Dalili shine gudunsa shine yake tabbatar da cewa yana da ruwa da kisan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu malam ya za mu yi?
Ni dai daga wajena ba ni da abin yi sai abin da Allah ya kawo tallafi a kansa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Wannan kukan da ke ba shi da amfani fa. Ya za ki rinka zubar da hawayenki akan wanda zai iya ɗauka wuƙa ya kashe mutum? Ki gode Allah da hakan ta faru kafin ki shiga gidansa. Da ke zai kashe wata ran.
Wallahi Muhammad ba zai iya kashe mutum ba.
Ba ki da hujja akan haka. Da ba shi ne ya ba, me yasa ya gudu bai tsaya ba?
Tashin hankali da fargaba ne, ba wai don ya aikata ba.
Mahmud shi ne ya kashe shi. Ki rungumi kaddara kawai. Don matuƙar aka gan shi shi ma sai an kashe shi. Saboda ku iyayen Abba suna da abin da duk za su yi amfani da shi domin ganin bayan Mahmud.
Kuma ke kanki ya kamata ki yi shaidar zuciyata ba za ta iya kamuwa da san mutumin da zai iya aikata kisan kai ba.
Shaida ta ai ba ita ce abin buƙata ba. Domin ko ban isan karyata abin da waɗanda suke gurin suka faɗa ba.
To ai ni ma ina wurin. Wallahi ba shi ne ya kashe shi ba, wallahi.
To na yadda ba shi ya kashe shi ba. Sai me? Kina nufin wannan zai sa ya tsira ne? Shi ne zai sa ya kuɓuta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.